Wanda Allah ya bashi gashi, to ya girmama gashin. Wato kenan amfani ko gashi ba laifi ba ne mutum ya tara gashi a kansa, amma da sharaɗi kada ka yi masa sheƙa ta tsuntsu, ka aske gaba ka bar baya, ka karkatar da shi ake kira ƙaza'u, a yanke nan a aske can, a karkatar da can, a kurkutsar da can, wannan shine shari'a bata yadda ba. Amma ka tara suma mai yawa, kana tsaftace ta, kana wanke ta, kana kula da ita, wannan babu laifi wato ainihin wato a musulunci dan ka tara suma in kana kula da ita. Amma aka ga ka aske wani ɓangare ka ba wani ɓangare, to sai ko a aske gaba ɗaya ko a barta gaba ɗaya. Shi yasa za ku ga daga cikin aikin da muke yi ranar sallah muka ga matasa sun yi irin wannan sheƙa tsuntsayen, to dole ne mu zo mu gyara. Amma in su maka ka tara mai yawa, ka samu hula ka sha, ka taje ta, ka gyara ta, ka ɗauki hula ka ɗora a sama, in mun ganka sai mu ce salamu alaikum, babu ruwanmu da kai, wannan mun san abin da kai bai saba ma shari'a ba, bai saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma muka ga ta yi dukun dukun, ta yi butu butu, sai mu ce je ka wanke ta. In ko mun ga kayi mata tudu da kwari, mu ce to a zo a daidaita ta da almakashi ko aske ta gaba ɗaya. Saboda haka wanda yake da gashi ya kyautata gashin, ya tsarkake shi ta hanyar wankewa da sa masa mai da kuma wato taje shi, kada ya bar shi. Fal yuzayyinhu wal yunazzifhu, ya tsarkake.